Lalle wannan ibtila'i na gobara ya tayar mana da hankali, sabida lalle ba gobaran da aka samu ba ne abin tsoro mu zuwa gare mu. Irin yanda gobaran ta yi ta afku cikin sati guda aka samu gobara uku a ƙananan hukumomi guda uku. To kuma kowane abun nan ɗin da tsakanin gobara ta farko da ta biyu duk bai wuce awa 48 ba. Duk kwana biyu ne aka yi a Kojiyo da ke ƙaramar hukumar mulkin Gwaranyo, aka zo aka yi a Dunɗaye da ke ƙaramar hukumar mulkin Wamako, sannan aka yi babban a Duhuwa da ke ƙaramar hukumar mulkin Wurno. To kaga a ce gobara ta tashi nan, bayan awa 48 ta kuma tashi wani wuri, bayan awa 48 ta kuma tashi wani wuri. To wannan abin ya sa mu cikin wani hali, wani tunani, abubuwa dai da yawa ke abun nan cikin kanmu.
Amma a tunanin da kuka yi ko kuma binciken da kuka yi, me ya kawo wannan?
To binciken dai da dai muke yi, saboda da na farkon ya faru, to ka san mu musulmai da ɗaukan ƙaddara. Bayan awa 48 wata ta tashi, bayan awa 48 wata ta tashi. To sai muka ce wanga al'amari sai an yi bincike. Na sanar da kwamishinan 'yan sanda, kuma ina ji suna nan suna aikinsu na kasan yanayin aikin tsaro, sai sun gama za su sanar da mu yadda abubuwan ya faru. Amma dai in Kojiyo inda ta afku akwai mai gadi wurin. Shi mai gadin ce mana yana kwana kurin, ko da ya tashi ya ga wuta na ci.
To kamar ya girman matsalar take in aka kwatanta da ainihin yawan hasarar da ake?
To in ka bincika yanzu dai aƙalla mun an yi rashin albasa wajen buhu 8,107 a duka wayannan wurare uku, Kojiyo, Duhuwa da Dunɗaye, wanda bukkoki wajen bukkan da suka ƙone zai kai bukka 440. Bukka 440. Akwai bukka mai ɗaukan 35, akwai bukka mai ɗaukan 12, akwai bukka mai ɗaukan 18. Ya danganta, kamar su can gabacin nan irin su Gadagwarai sun fi mu manyan-manyan bukkoki, amma nan Ɗunɗaye bukkokinsu bai wuce guda 12 bukkokinsu ba. Kuɗin sun kama wajen miliyan 282,415,000. Wannan ma an sa shi ne a yanda ake siyar da albasa a ƙauyukan da ake sayar da albasa.
To kamar wannan zai iya haddasa matsala a ƙoƙarin da ake yi na wadata al'umma da ita albasa?
Eh, ya kawo matsala ga su wa'anda manoman wa'annan albasan. Ita ajiyar albasa, abin da mutane ba su fahimta ba. Yanda kai yabo kake zuwa ka ajiye kuɗinka a banki, haka shi manomin albasa in ka ga ya ajiye albasa, to a ajiyan kuɗin shi yayi. In lalura ta tashi na biyan kuɗin makarantar yara, sai ya siyar da buhu na adadin wannan kuɗin da yake buƙata, sai ya siyar da buhuwa. In laluran biyan kuɗin asibiti ya abin nan bills, sai ya siyar da buhu kaza da zai biya mai wannan kuɗin asibiti. Haka kuma in laluran siyan abinci ya yi, kuma in ka ga magidancin albasa guda yana tare da ƙilan mahaifiya tai, yana tare da kaka tai, yana tare da, in ka diba gabacin nan da abubuwan nan ke faruwa, abubuwan tsaro, ƙilan yana tare da marayu sun kai 20 ƙarƙashi ne. To yau ya zo duka abin da suka biɗa duk ya rasa su. To irin bawan Allah nan in gwamnati bata tashi tsaye wajen kawo taimako ba, ai sai dai a yi a tashi tsaye da bandit da gwamnati a gawa zai riga jawo hankali na yi cikin abu na, in ba haka ba komi na iya faruwa.